Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama bainakum", ku yawaita ɗaiɗaita yin sallama a tsakaninku. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulallahi, kai mun wasiya." Manzon Allah ya ce mai: "La tagadab, kakkai fushi." Faraddada miraran, ya sake maimaitawa, manzon Allah ya ce: "Kada kai fushi." Ya sake maimaitawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kada kai fushi."
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku Fi Sabilillah.
‘Yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu a wannan lokaci, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi dai azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Buniyal islamu ala hamsin", ma'ana an gina musulunci akan rukunai ko gaɓoɓi guda biyar. A cikinsu akwai bauta, abin nan, bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, ita ce kalimatu shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Na biyu, tsai da salloli guda biyar tsakanin dare da yini. Na uku, fitar da zakkar dukiya. Na huɗu, azumin watan Ramadan. Na biyar, samun damar ziyarar ɗakin Allah ga wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi iko. To, azumin nan ibada ce wadda ake so mutum ya kame bakin shi daga tsegunguma ko daga giba ko daga zage-zage ko daga faɗa ko wani abu mai kama da wannan. Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya wajabta azumi na Ramadana a kan ku kamar yadda aka wajabta shi akan al'ummomin da suka gabata kafin ku, la'allakum tattaqun, domin idan kun yi azumin ku zamanto kun ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. To, abin da ya kamata musulmi ya kiyaye, ya kiyaye wa'innan gaɓoɓi nashi daga abubuwan da yake na alfasha, ya kare kanshi daga giba a lokacin da yake azumi, ya kare kanshi daga zage-zage, hakan nan zaluntar wasu ko danne masu haƙƙinsu ko wani abu mai kama da wannan, duk a nisanci wannan a cikin wannan wata mai girman daraja, Ramadana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da daɗewa shi mutum ne mai yawan kyauta da alkhairi, amma idan Ramadana ya shiga, manzon Allah yakan yawaita, yakan ninninka kyauta da alkhairi da yake yi, kamar yadda Allah yake aiko iskan ni'ima. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yin kyaututtuka a cikin Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ibadoji a goman farko da na biyu har na ƙarshe, amma idan goman ƙarshe ta shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan naɗe shimfiɗar shi gaba ɗaya daga gurin kwanciya, ya fuskanci Allah mai girma da ɗaukaka da gwaggwaɓar ibada. To, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya gafarta mashi ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. An gafarta mai abin da ya gabata daga zunuban shi, wanda ma zai yi nan gaba an gafarta mai. To, in shi yana tashi ya irin wannan yawan ibada, to ina ga kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi." Wanda duk ya miƙe a cikin Ramadana ɗin nan yana tsayuwar dare, yana bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka, yana yin nafiloli na tahajjud ko yana yin nafiloli na turawih, to an gafarta masa zunubansa da ya gabata. To kaga wannan yana nuna mana mahimmancin miƙewa a yi ibada mai tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan aya, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan", sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya girmama wannan azumi na Ramadana, ya kuma nuna mahimmancin yin ibada a ciki da ainihin yin sadakoki da kuma sadar da zumunci tsakanin 'yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya kwaɗaitar da mu ciyar da mai azumi. Idan kana da hali, ka ciyar da mai azumi dabino, ko ka shayar da shi ruwa mai sanyi, ko kuma ka ciyar da shi wani abinci mai daɗi. To duk lokacin da kake haka, a kullum mala'iku suna yi maka addu'o'in fatan alkhairi akan wannan aiki. Kuma a daren Lailatul Qadari, mala'ika Jibrilu zai maka addu'a ta musamman a wannan dare. Kenan kaga ana bukatan al'ummar musulmi su yawaita ayyuka na Allah mai girma da ɗaukaka. Dangane da wannan, har ila yau ina kira ga wasu bayin Allah musulmi wa'inda yake suke da ƙiwuyar fitowa wajajen gurin karatuttukan addini. Ga gurare nan an buɗe daban-daban ana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wani majalisin ka je ka iske ana karanta Ashifa, wani majalisin ka iske ana karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai a wayi gari wasu musulmin suna can kwance a gida, ba za su iya halartar wa'innan gurare ba. Ƙin halartar irin wa'innan guraren to ba ƙaramin asarar ayyukan lada ba ne, ba ƙaramin asarar ayyukan alkhairi ba ne, ba ƙaramin asara ake yi ba na gafara da ake samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wani hadisi, ya ce idan aka zo aka taru a majalisi na karatun Alƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani mai girma, ya ce majtama'a ƙaumun fi baitin min biyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa gasiyatuhum rahama wa haffatuhum mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi al'ummar musulmi su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, a zo suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna ƙoƙarin fassara littafin, suna neman fahimtar littafin a tsakaninsu, face ainihin sakina, natsuwa, sai ta sauka gare su, wa gashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe su, wa haffatumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun kewaye gurin gaba ɗaya, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah ya ambace su a cikin wa'inda yake a tare da su. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai gushe ba a matsayin shi na jagoran mu, cikamakon annabawa, yana jan hankalinmu akan ayyuka na alkhairi. Har ma in yi wa'azi yayi wa'azi sai ce: innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha, faman wajada khairan falyahmadullah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Kadai kurin ita wannan duniyar, abin da ake la'akari da shi irin ayyukan da kuka aikata. Saboda haka, faman wajada khairan, wanda duk ya koma lahira ya samu alkhairi, falyahmadullah, ya gode man Allah. Waman wajada gaira zalika, wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kuma kada ya zargi kowa sai kanshi. A cikin wannan wata mai girman daraja, ya al'ummar musulmi, ana ainihin buƙatar al'ummar musulmi su kame kansu daga yin fushi da juna, su ɗaiɗaita sallama a tsakaninsu, su ɗaiɗaita alkhairi tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, Ba za ku zama masu imani ba sai kuna son junanku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba na shiryar da ku abin da in kun aikata ba za ku ƙara samun ƙaunar juna da soyayya tsakaninku? Suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afshu salama bainakum, ku yawaita ɗaiɗaita yin sallama a tsakaninku. Kuma ana so a ƙyamaci fishi. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallahi, kai mun wasiya. Manzon Allah ya ce mai, la tagadab, kakkai fushi. Farar da miraran, ya sake maimaitawa, manzon Allah ya ce kada kai fushi. Ya sake maimaitawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai fushi. Ana so aiki na alkhairi ya yaɗu a tsakanin al'ummar musulmi a wannan wata da wani lokaci ma wanda ba wannan ba. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani musulunci ya fi kowane musulunci a gurin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'amu da'am, wato ciyar da abinci da kuma karanta sallama alaman arabta wa mallam ta'rif, ka yi sallama ga musulmi ɗan uwanka wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, ka yi mashi sallama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, kai ɗan uwa musulmi, idan kana son alkhairi, alkhairin duniya ne, Allah ya azurta ka, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya baka gida, Allah ya baka mota, Allah ya baka aikin yi, Allah ya baka sutura mai kyau. To in kana son wannan, to kai ma ka soma ɗan uwanka musulmi abin da kake soma kanka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai ya soma ɗan uwan shi musulmi irin abin da yake soma kansa. Dangane da wannan, musulunci abu ne wanda yake mai faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana faɗace-faɗace da kafirta juna da cin mutuncin juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tarji'u ba'adi kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kar ku juya ku zama kafirai a bayana, wannan ya doki wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya aibanta wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu duk irin wannan mummunar ɗabi'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana ce mana abin nan, wala ta hasadu, kada ku riƙa yi ma junanku ainihin hasada, wannan yema wannan, wannan yema wannan. Wala ta bagadu, kada ku riƙa yin fushi da junanku, wannan yana fushi da wannan, wannan yana fushi da wannan. Wala ta dabaru, kada ku riƙa juya ma junanku baya, a riƙa ƙi juna, a haɗu musulmi ya haɗu da ɗan uwanshi musulmi a hanya ya kau da kai, shi ma wancan ya kau da kai, ba yi ma juna sallama, ba musafaha, ba gaisawa. Kar ku yi irin wa'innan ɗabi'un, wa'innan ɗabi'un ba su da kyau. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, domin shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. La ya zulimuhu wa la ya haƙiruhu wa la ya haziluhu, baya zalunta shi, baya taɓar da shi, baya ainihin aibanta shi, ya taɓar da shi ko ya ci mutuncin shi ko ya zalunce shi. Musulmi bai ma ɗan uwan shi musulmi irin wannan. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku yi ƙoƙari ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna, domin almuslimu akul muslim. Saboda haka muna fata ‘yan uwa al'ummar musulmi mu riƙe wa'innan zantuttuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, bi hasbi imri'in min sharri an ya haƙira akahul muslim, ya isa sharri ga mutum musulmi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Kullil muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, da jinin musulmi Da dukiyar musulmi da mutuncin musulmi, haramun ne ka ainihin keta wa'innan abubuwa. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, Allah muke roƙo ya gafarta mana zunubanmu, Allah muke roƙo ya shiryar da mu, Allah muke roƙo ya shiryar da zuri'armu, Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.